ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من البدع والنار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية na أمير المؤمنين في الحديث إمام محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله علينا وعليه رحمة الله علينا وعليه رحمة واسعة. Yau muna wato 7 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda shine daidai da 29 ga watan 9, 2025 miladiyya. Za mu tashi kan babi na a darasi na 57, za mu tashi kan babi na 487, babu du'a'ur rajuli ibnuhu, babi na 497, hadisi na 1074. Babin kiran mutum, in ka kira mutum kace ya zo, ko ka aika wani kace wane ya zo, ko ka kira shi a kace da Allah ka zo gida ina neman ka. Idan ya zo ba dole ba ne sai kuma ya nemi izinin ya shigo, tunda kai ka kira shi. Abinda aka ɗauka shine, misali in a waya ce, waya ne misali, wane kana ina? Ina ƙofar gida misali, ko kuma ina guri kaza. Sai kai ɗin ko ɗan uwanka ko abokinka ko wanka ko ɗanka sai ka ce ina son ganin ka yanzu. To kwakwalwarka za ta lissafa, in a cikin unguwa yake za ta baka zai iya kai mintuna kaza a taƙaice kan ya zo. So da haka a wannan lokacin kana da damar duk wani abu da kake so ka kawar da duk wani abu da kake so ka kintsa kar ya tadda kai a wannan yanayi za ka kawar. So da haka shi kuma kai tsaye in ya shigo ba dole sai ya kuma tsaya ya ce a ce wane ina na zo, a ce wane in shigo ba. In ya kan ba laifi ba ne, amma in yana zuwa kai tsaye shiga to bai karya doka ba. Wannan duka ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da yake cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kar ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun wato ainihin nemi izini a wajen masu gidan bayan kun yi sallama ga wanda suke gidan. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi na kan cewa wato game da mata da yake lissafo wani abu da yake na abin da aka hana wasu su gansu idan ba iyayensu ba, kamar yadda aka jero duka a cikin suratu An-Nur.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtatan." In ma cin abinci ne da aka lissafo, aka ce ba laifi ku ci gaba ɗaya a tare ko daban-daban. Haka kuma, wato ainihin ba za ka shiga gida ba inda macen aure kuma ba macen auren, an ba gidajen da aka lissafo ba. Buyutikum, gidanka, za ka iya shiga kai tsaye, au buyuti aba'ikum, ko gidan iyayenku. To, amma shi gidan iyaye ƙaidinsa sai ka nemi izini, sai an ma iso. To, idan gidanku babanka ya aika ya ce wane ya zo, kuma misali ya auna cewa kana kusa, to kana iya zuwa in ka shiga kai tsaye ba ka yi laifi ba. An ta'kulu min buyutikum aw buyuti aba'ikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum, haka gidan ɗan uwanka, har dai zuwa ƙarshe, aw sadiqikum, ko gidan abokinka, zaka iya shiga, amma shi ma da izini. To idan abokinka yana gida ya aika ya ce, "Da Allah wane ka zo, ina son ganinka," gidansa da matarsa, so da haka in ka zo ka shiga kai tsaye ba ka yi muni ladabi ba, domin ka kaddara cewa ya san da zuwanka, so da haka inda wani abu da yake so ya kawar, sai ya kawar da wannan. To duk shari'a ta ba da wannan. Wannan ya nuna mana idan mutum abu biyu ne, idan ka tsallaka shari'a, akwai hakkin shi wanda ka tsallaka hakki, akwai kuma hakkin Ubangijinka a kanka da Ubangijinsa a kanka, subhanahu wa ta'ala. Wato, hakkin Allah shine da ya tsara ma shari'ar ka bi. Hakkin bawa shi ma, wanda in ka shiga hakkinsa a cikin shari'ar, Allah zai karɓan masa. Idan hakki tsakaninka da Allah ne, Allah na iya yafe maka ko menene. Wato, in har ka tuba zai yafe maka. Akwai waɗanda kuma ko baka tuba ba ma in ta kama zai iya yafe maka. Akwai wanda kuma in baka tuba ba zai gafarta maka ba, shine shirka. Allah ka kiyashe mu. Ita shirka ita ce aba ɗaya tak wanda in mutum bai tuba ba Allah baya yafe ta. Sai ya tuba, in ya mutu kuma yana yi, to ba maganar shiga aljanna. Allah ka kiyashe mu. Kamar yadda Allah ya ce, "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna." Duk wanda ya mutu ne wa Allah shirka bai tuba ba, an gane ko, bai tuba ba. Amma idan ya tuba, ba abin da ba za ka tuba ba Allah ya yafe maka, muddin ka tuba. Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim," ya ku bayina wanda kuka yi wa kanku barna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah duk abin da kuka yi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, duk abin da kuka yi in dai kun tuba Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, haƙiƙa Allah mai gafara ne mai rahama. Allah kai mana gafara, kai mana rahama. Haka kuma ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi." Allah baya gafartawa in bawa ya mai shirka. Ma'anar baya gafartawa sai ya tuba. Sai ce, "Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Amma abin da yake ƙasa da shirka ko me, Allah yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Wannan yana nuna ko bai tuba ba. Shine ka'idar da malamai suka ce duk wanda yake musulmi ya yi imani da Allah, yana aikata sabo, ya mutu bai tuba ba, to Allah ya ga dama zai ce ya yafe masa, amma ban da shirka. Zai ce ya yafe masa. Lasna nukaffiru musliman bi kabiratin fallahu dhu afwin wa dhu ghufran. Yadda za a musulmi dan ya aikata kaba'ira ka kafarta shi, domin Allah ma'abocin gafara ne da afuwa. Wani ya ce, "Wa man yamut wa lam yatub an dhanbihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Wanda ya mutu amma bai tuba daga zunubansa ba, to za a fawwala lamarinsa ga Ubangiji. In sha'a gafara la, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, salin alin haka ya ga dama, bawansa ne kuma shi aka yi wa laifin, in ya ce ya yafe kuma ta nuna. In ya ga dama kuma ya kama bawansa da zunubinsa, subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah ta'ala ke kankare zunubai da su kuma suna nan da yawa, wanda ko ba tuba kai ba, sai Allah ta'ala ya jarrabe ka da wani abu, to wannan abin yakan iya zantowa kankara ga zunubanka gabaki ɗaya. Allah ka yafe mana.
Abubuwa na ɓace-ɓacen rai da suke samun mumini kankarar zunubi ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, al'amarin mumini abun mamaki, duk kakkaf ɗin al'amarin mumini alkhairi, domin idan abin farantawa ya same shi zai gode wa Allah, shi kuma Allah ba abin da yake so a wurin bawansa irin godiya. Godiyar da bawaye wa Allah ya ƙara samun kusaci a gurin Allah. Lokacin da Allah ya ma ni'ima sai ka gode masa tare da bin dokokin godiya, to in da can darajar ka 100 ce a wurin Allah, to yanzu la Allah ta hau ta kai 100 har da 10. In ba Allah ba, wa yake bawa wannan? Kana zaune ma ni'imomi, to ni'imar da ya maka abunsa ba a bakin komai take ba, dan shi ne ɗin ne ya isa ya maka. Kuma duk wata ni'ima da ka gani ya yi, wato dan kai ne. To in ka gode masa, to wannan godiyar wata babbar ibada ce wadda ba dan ita ba akwai abin da ba za ka taɓa samu a gurin Allah ba. Shi yasa malamai suke cewa wato samun matsayi na shakuru a annabawa mutum biyu ne kaɗai suka samu, su kaɗai Allah ya ba wannan makamin, banda su ba wanda ya taɓa hawa kuma ba wanda ya sake hawa. Daga annabi Nuhu alaihi salam sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin annabi Nuhu abin da Allah ya masa na tsawon rai, shekarun wa'azi kawai da shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. To sai Allah ya bashi makami na shakur. Ni'imar da Allah ya masa ya yaba ya gode. Shine Allah ya tabbatar mai haka a cikin suratul Isra, ya ce dhurriyata man hamalna ma'a nuh innahu kana abdan shakura. Kaga zuriyar waɗanda muka ɗauka a jirgi tare da annabi Nuh, lalle annabi Nuhu ya kai matsayin shakur alaihi salam. Da namu annabin sallallahu alaihi wasallama ya ji bai shekaru irin na annabi Nuhu ba, a shekara 24 sa a sa'o'i ya samu makamin. Dan Allah ya nuna maka wancan ya daɗe yana yi ya samu, shi kuma ga wannan a ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara 24 kawai. A wannan shekara 24 ba fa duka ba, a wasu sa'anni da wasu awoyi nan take annabi ya wani aikin sai Allah ya bashi wannan makami. Kamar yadda aikin da ya nuna yana yi shine qiyamul layl. Duk gwagwarmayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta duniya ta da'awa, to ba ta raba shi da kuma qiyamul layl. Inda wani ne zai ce ai wancan aikin da ya wuni yana yi na Allah ne, kawai bari ya zo ya sha baccinsa kawai, gari ya waye ya dora. Kana aikin ƙarfi, Allah ta'ala ya hukunta ta haka zaka samu abinci. Kana aikin wahala, Allah ya hukunta haka zaka samu abinci. Sanda wani shi kuma a kwance wato yake samu, sai dare yayi ka tashi duk da wannan gajiyar ka gyagije ka tsaya gaba ga Allah, kai qiyamul laili, ba mai ganin ka sai shi, bai wajabta maka ba. Kana son hutu, kana hangen ma gobe da wuri zan fita. Shi kuma wannan baya da wannan kalubalen. In ya ga dama ma gobe sai 11 ko wani ma lokacin da ya ga dama fita, kai in ya ga dama ranar ba zai fita ba. Shi ma ya tashi ya qiyamul laili. To biyan da Allah zai muku da bambanci, domin lokacin da ka ba wa Allah ya fi nasa tsada a gunka, domin kana buƙatar baccin da hutawa, amma ka yarda ka tashi ka tsaya gaban Ubangiji. Shi ko wancan la'alla ko ma bai yi ba dama jikinsa a huce yake, bashi da wata gajiya. To sai mu gane wannan, Allah ka ba mu dacewa. To annabi alaihi salam da ya tashi ya dinga qiyamul laili, sawayensa sai da suka dinga kumbura sallallahu alaihi wasallam. Amma hangen abin da zai samu ya sa ya mance baya jin su. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي وشد من سقب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم بأبي وهو وأمي صلى الله عليه وسلم. Ya tashi yana ƙiyamun laili, a lokacin da yake ƙiyamun lailin fa cikin sadakale sallallahu alaihi wasallam. Yayi faman gwagwarmaya ya gaji, cikinsa bai ƙoshi ba, bakinsa bai ƙoshi ba. Ta kai a daren da ya tashi yana ƙiyamun laili, akwai wato wani dare da ya tashi ƙiyamun laili, yunwa da ta matsa mai, in ya tsaya ya ji zai tangaɗi, sai ya ɗau dutse ya danna, sai ya ɗaure dutsen, sai ya ɗan danne masa uwar hanjinsa, ya ɗau ɗaya ta nan ma ya danna, ya ɗaure shi da tsumma don ya tsaya cak, Sai aka ɗan matse uwar hanjin don ta ji kaman ƙoshi, amma ya tashi ya kama zabga sallah. La ilaha illallah. Haka nan baka da uzurin cewar ban samu dama ba ko yanayi ya hana ni. A yanayin da ka samu kanka ka bauta wa Allah, shi ya san da me zai biya ka. Annabi Nuhu shekara 950, amma Annabi sallama ka duba yanayin da ya nemi makamin alayhi salatu wa salamu, shine da aka zo aka gan shi yana wannan qiyamul lailin, kafa na kumbura tare da yana da komai, ya ce afala akunu abdan shakura, bazan zama bawa mai godiya ba. Allah ta'ala yayi wa iyalan Annabi Dawud umarnin su yi wannan saboda Allah ya musu baiwa. Annabi Dawud alayhi salam ga annabta shi kadai, ga mulki shi kadai, duniya da lahira Allah ya hada masa. Mulkin duniya Annabi Dawud yake yi, shi yasa ƴaƴansa ba su da wata wahala, shi ma bai da wata wahala. Sai yasa Allah ya ce i'malu ala Dawuda shukran, ku tsaya ku gode wa ni'imar nan da Allah ya muku iyalan Annabi Dawud. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Aya bayina ɗan kaɗan ne daga su Annabi Muhammad sai su Annabi Dawud su Annabi Nuhu alayhi salam masu wannan makami na shakuru ɗin. To ka zanto shakir ga ni'imar Allah. Wanda kuma a wannan makamin yake bin su shine Annabi Ibrahim. Shi ma Allah ya bashi makamin shakir, domin shakur ne sama da shakir. Allah ya ce inna Ibrahim kana umma. Kai Annabi Ibrahim shi kadai umma ne. Ma'ana aiki in ka rarraba aiki, wannan ya kware a aiki kaza na ibada, wannan ya kware aiki kaza na ibada, wannan ya kware aiki kaza na ibada, to shi Annabi Ibrahim duka sai ya haɗa. Daga ciki akwai jarrabawa da Allah ya mai a rayuwa, wadda shi ma ibada ce, amma kuma wani iya shi ake ɗora masa. Ya tashi yana wannan aikace-aikacen. Na farko dai ya tashi a matsayin musulmi shi kaɗai bai da mataimaka. Ka sani yayin da kake addini ko kake wani abu a cikin waɗanda suke ‘yan uwanka, kana samun ƙarfafa da abubuwa da dama. Amma Annabi Ibrahim ka ya tashi shi kaɗai, garinsu kakaf tun daga cikin gidansu har kewayen garinsu ba wanda iya yarda da Allah ɗaya in ba shi kaɗai ba. Kai ka san zai ga ƙalubale. Duk abin da ake yi da matsayin addini, a matsayin addini shi baya yi na wannan zamani. Shi kuma duk abin da iya yarda da shi a matsayin Allah ɗaya su ba sa yi. Kuma tun yana matashi ya taso da wannan fama. Haka Annabi Ibrahim bai kaɗu ba, kuma zai tsaya ya buga, haka aka buga da shi alaihi salam. Har ta kai ta kawo garinsu mahaifarsu, aka haɗa bakin kawai ma a ƙona shi, aka ɗauka aka cilla a wuta. Allah ya hana wutar ta taɓa shi, wuta ta gama ci, Annabi Ibrahim ya fito. Tare da haka a garinsu, garin da ya taso da abokansa da komai, Allah ya masa umarni ya bar garin. Ya tashi da kansa ya fita ya bar ƙasarsu, Ardul Babil, nan ƙasashen Iraq, ya kaɗaye Ardu Kan'an, ƙasashen Filistin. Can ya je kuma za a sake sabuwar rayuwa, ba don komai ba, don Allah, don neman yardar Allah. A can ne ya samu matarsa Sarra, wadda aka ce an ba ta rabin kyau, mai da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqin. Akwai athar ɗin da ya zo, kyan duniya an raba shi kaso biyu, kaso ɗaya an ba wa Annabi Ibrahim, Nana Sarra, kaso ɗaya an ba jikanta Annabi Yusuf. Ka duba kyan Annabi Yusuf yadda ya zama wa mata fitina. To ita ba kakarsa mahaifiyar Ishaqu, baban Yaqub, to ita tana da wannan cikakken kyan. Annabi Ibrahim yana da wannan matar mai kyau, amma sai Allah bai ba su da ita ba. Zaman da suka yi shekaru bai ba su da ita ba. Har ta kai ta kawo wani fajirin sarki da ya ganta nan ma ya so ya ƙwace ta. Allah ya tsare su, ya tsare ta. A nan Misra sanda suka taho suna yawo, a lokacin ma yake ga mata cewa su kaɗai ne musulmi a duniya. Annabi Ibrahim ya haƙura da wannan jarrabawa. Annabi Ibrahim ya zo ya zauna, suka tsufa shi da matarsa, Allah bai ba shi ɗa ba. Sannan ya shekara 80 in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari. Shekararsa 80 Annabi Ibrahim, Allah ya masa umarni yayi wa kansa shayi da kansa, da dutse da dutse haka yayi wa kansa shayi. Shine idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya masa jarrabawa da kalmomi icika su. Allah ya ce aslim, Annabi Ibrahim ka miƙa mun wuya sai yadda nai da kai. Yace aslamtu li rabbil alamin. Tun daga nan ba zai rasa abu ba, ya ce Allah baka ban ba, domin ya gamsu da zaɓin da Allah ya masa.
La ilaha illallah. A kawai jefawa wuta, ka san ya sallama. Domin a jefawa wutan nan, mafi ƙarancin yunƙuri da zai yi wanda shi zai da kansa shine ya gudu. Ba ranar fa da aka jefa shi a wutar nan aka yanke hukunci ba, a gabansa aka ce harriquhu, a ƙona shi kawai, wansuru alihatakum. Kuma Allah ce aradu bihi kaidan, suka ƙulla mai kaidi, kuma ya san kaidi ne, aka kamo shi aka cilla shi. Mataki na biyu wanda zai iya yi shine me? Ya addu'a. Amma Annabi Ibrahim bai roki Allah ba, saboda tsabar taslimi ga Allah. Bai roki Allah kan cewa kakka bari wuta ta taba ni. Me ya ce? Hasbi Allah. Kalmar hasbi Allah sallamawa ce ba. Na mika wuya Allah, yadda kake so ka yi da jikin nan kawai. La ilaha illallah. Nan take aka yi abin da ba a taɓa yi ba, kuma daga shi ba a kuma ba, ba za kuma a sake ba. Aka ce ya naru kuni bardan. Da Allah ya ga dama, wato wata girmamawa, ka duba ka ga yadda Allah yake wa nasa girmamawa. Da Allah ya ga dama kawai a kaddararsa zai kaddara, ba sai ya furta ba, wutar za ta daskare ta sanyi. Amma saboda girmamawa, hasbiyallahu, sai da yi mata magana saboda wanda zai fada cikin ta. Yanzu akwai wanda idan za ka yi magana da shi a matsayinka na bawa, lillahi mathalul a'la, bai saka motsa baki bai dai kamar haka. Haka ne? Akwai wanda bayan motsa baki ma ya kai aiki. To Annabi Ibrahim, in wutan nan a cikin kaddarawa da nufar Allah ya sa kar ta kona shi, za ta kona shi, amma sai da aka yi mata magana ma. Kamar yadda ko a yanzu a shugabannin duniya, lillahi mathalul a'la, in wani yana so ya maka wani abu, kiran wani zai a waya ya ce ga wani nan, abin da muke so ya zo ka masa, duk abin da yake so ka masa. Allah ya wa Annabi Ibrahim. Bayan wannan Annabi Ibrahim ya haƙura ya je can ya dawo cikin jarrabawar Allah, kuma sai Allah ya bashi Ismail. Daga samun Annabi Ismail kuma, matan nan da aka zauna da ita, aka sha gwagwarmayar rayuwa da ita, kuma harkan nan ta annabta tare ake bugawa da Nana Sarah. Kawai kuma sai saɓani ya shiga tsakaninsu da wannan amarya Hajar, kuma ta zo da abin da ita kuma ta zo da shi. Nan ma Annabi Ibrahim hankalinsa ya kasa kwanciya, jarrabawa ce. A hakan sai Allah ya ce ya ɗau matar da Hajar da Ismail sun shigo gidan jarrabawa, a kai su jeji su. Ɗanta yana ɗan jariri, tsoho ya haihu da jariri, ya ɗau matarsa da ɗanta budurwa ya kai ta wani guri jeji inda ya zo ya ajiye ta a Maka. Daidai inda gun ba Makan ba sunanta gun, jeji ne kawai. A nan Hajar ta zauna tsawon shekarun da kafin Allah ya gina ya samar da Maka. Jarrabawa ba ta ƙare ba. Annabi Ibrahim ya koma, ita kuma Sarah ta ci jarrabawa. An zo za a halakar da mutanen Sadum, sai ta ji ana magana, sai ta yi dariya. Wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Da ta ji an ce za a halakar da masu barna, sai ta yi dariya. A wata kira, wata fassar ma suka ce sai ta yi al'ada. Fa basharnaha bi Ishaq. Aka ce to ke ma za ki haifi da Ishaqu. Za tunda kin yi murna za a kashe masu sabo, za a baki da Ishaqu. Ta ce a alidu wa ana ajuzu, ni ce zan haihu tsohuwar, wa hadha ba'li shaykhan. Da fa nema take, amma kuma yanzu tunani take ya za a yi. Sai aka ce a ta'jabina min amrillah. Kun ga matan manya, mala'ika ya mata magana, aya ta sauka saboda ta rabu babban mutum. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Aka ce rahmar Allah ce da albarkokinsa akan ku ya ku ahlal baiti. Aka ga Sarra. Saboda haka can Annabi Ismail ya girma, yana isa shekara 17, lamma balaga ma'ahu sa'i, kawai kuma sai aka ce yanka shi, sai magana yanka ta zo. La ilaha illallah. Ka ji fa jarrabawa, jarrabawar ga ɗan da uban, kowa jarrabawa ce. Ko wani aka ce ka miƙa ya kashe maka ya baka gawar, ai tashin hankali ce a ce kai da kanka ka yanka shi. Ɗan kawai ya ce ya abati if'al ma tu'mar, baba yi abin da aka saka. Shi yasa da Allah ya tashi bayan ce aslama, falamma aslama, ɗan yayi gado sai ya miƙa wuya. Baban dama haka yake, sai ya miƙa wuya, ya yadda ya rabu da ɗansa. Wa tallahu lil jabin, ɗan ya sallama an kwantar, uban ya ɗauko wuƙa ya yadda iyanka wannan ɗanasa. Nadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sai ga kira daga Allah. Wato kaga ba sun aikin Allah haka za su ta jin kusaci da kira da waye da waye. To anan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bashi kalma, ya ce inna Ibrahim kana umma. Kai, Annabi Ibrahim babban mutum shine umma.
Allah da i jarraba aka ci sai ya ce babban mutum, qanita lillahi hanifa walam yakun minal mushrikin. Babban aikin da yayi a zamanin sa ba abin da yake ci irin shirka yake, shi ko zai shiga. Shi yasa gurgurdan yadda da'ar da kake kai take da wahala a irin zamanin ka, gurgurdan yadda zaka samu ladanta. Allamatu Shatibi yana gaya maka dama, an gane ko, wa hada zamanu sabri mallaka billadhi ka qabdin ala jambin fatanju min albala. Ai shekara wajen dubu yake wannan magana. Wai ku ga wannan zamanin sai fa haƙuri. In mutum ya ce zai ba Allah sai haƙuri. Ya ce ai kamar ka samu garwashi ne ka danƙe a irin zamanin nan za ka ba Allah, ya za ka yi ka tsira daga bala'i, jarrabawa iri-iri da hanyar da za ta raba ka da Allah. Yanzu hatta neman abincinka so ake sai ka kauce hanya, matsa ma ake, yanayi yana sa mutum ya yi wani rashin gaskiyar da ba don wannan yanayi ba ba zai ba. Wallahi akwai mutanen da da yawa in suka samu wani sassaucin a rayuwa ba su ba ne ka wata haram. A yanzu ma'aikata misali na ƙasashenmu, ƙasa irin tamu, kaga malam shirin da aka yi wa mutum shiri ne na mummuke. Wani malami yake ga mana wai an je wata makaranta, wani malamin makaranta irin an zo supervision ɗin nan, masu invigilators, me ake cewa, supervisors sun zo. E ko mene ake ce musu ko supervisors? An zo dama primary ce ko primary ce, aka ce da shi ina lesson planning? Ya ce babu. Ina scheme of work? Babu. Ina record ɗinka na abin nan? Ya ce babu. Ina yake? Ya ce ba na yi. Ya ce, suka ce kai wani irin malami ne? Ya ce ba na yi. Me yasa? Ya ce aikin ma ba kullum nake zuwa ba. Me yasa? Ya ce ai na kusa ritaya ne. Ah, lokacin ka ne? Ya ce ba wani lokaci. Ya ce kuma ina ba ku shawara ku ajiye aiki. Ya ce gidan bulo nake zuwa ina aiki, in na gama aiki yanzu na so da ka na gama tattar ina ina na ga in na bari na za a wannan aikin to ba mun tanadin da zan rayu ba. To kaga wannan mutum fa duk in yana son ya kirkin, so da in ya auna sai kaga abin ba zai yi ba. A kwanakin baya na taɓa faɗa a nan, wani malami ne na primary daga nan Kano yake tafiya Kura, ana biyan albashi kwano 5 ɗin shinkafa ta cinye albashin kuɗi gidansa, kuma ga yara. Da Allah wannan duk yadda ya kai da sanya aikin ya zai yi? Ya ba zai yiwu da sauƙin rai. Yanzu na ji wani bawan Allah wani yana magana akan harkar su ta fensho ko me da sauransu. Yanzu wasu suka biyo baya suka ga ana wahalar da yan fensho, dan Allah su za su abin nan. Abin da nake cewa shine duk abin da ka samu kanka a cikin sanda za ka yi ya maka wahala, to ladan ka ne yake nan kuwa. Duk wannan kurjin, duk wannan runtsin da ake ciki, ka tsaya da amana a irin wannan zamani, ka kiyaye amana a aikin da aka saka, ka kiyaye amana a kasuwancinka, ka kiyaye amana a kula da iyalinka, ladan da Allah zai baka inda a baya ne sai an baka ladan mutum 50, haka manzon Allah ya faɗa. Ladan mutum 50 za a baka. Idan a wancan lokacin mutum ya yi aikin aka bashi ladan mutum ɗaya, to kai sai an ƙirga ladan mutum 50 a baka, saboda yanayin da ka samu kanka na fituntunu wanda suke janye mutane daga bin addini. To wani sai ga a mun zo muna ta karanta waɗannan abubuwan, kaza ma in zan yi, shi da aka dinga mamaki, wasu sai ce kazan ma in zan yi sai na tambaya. Kamar yadda wani malami, abin dariya, wani mutumin ƙauye ne haka, an ce da shi suwana suna karantarwa, sai ya ce me suke karantarwa? Aka ce aƙida. Sai ya ce me kuma aƙida? Aka ce so ake a tabbatarwa da mutane la ilaha illallah. Sai ya ce da shi yanzu malam wane mutum ya ce la ilaha illallah ma sai kun bincike shi, sai kun kwakwale shi, kuma shi da Allah mana. Ya ce mutum ya ce la ilaha illallah ma sai kun dinga kwakwalarsa kuna cewa ko ake wa la ilaha illallah. To bai san akwai waɗanda suna la ilaha illallah amma suna aikin da yake warware ta. Haka ne, to dole a bi su a musu bayani, domin la ilaha illallah ka faɗa, to kuma aikin ka ya nuna ta. Kuma yadda ka san kai da wancan daban, fatar ku daban, kalar ku daban, ko a kasuwa kuke kuna aiki iri ɗaya, wani ya fi ka samu, to haka a wannan la ilaha illallah ta kuma wanda ya fi ka fahimtar ka da aiwatar da ita, to ya fi ka, zai fi ka amfanar ta.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida da wannan kalma, wa bi anni rasulullah, kuma in shaida ni manzon Allah ne, wa anna Isa kalimatullahi wa ruhullahi wa kalimatu, kuma in shaida Annabi Isa kalmar Allah ce kuma ruhun minhu ne, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa shi aljanna gwargwadon abin da ya tafi akai na aiki. Kenan yanzu misali, wannan ya je da la ilaha illallah, an ba shi faifai ɗaya, wannan ya zo an ba shi faifai 10 na lada, wannan an ba shi 100, wannan an ba shi miliyon. Ashe wanda yake bincikar ka, ya tabbatar ma da aƙidar ka, ya nuna maka abu mara kyau a ciki ka gyara. An gane ko? To yana son ne ka samu fayafaye ba faifai ɗaya ba. So yake la ilaha ta inganta, in ka faɗa ta yi, amma ka inganta ta. Ai tun a farko dama ana koya mana ko la ilaha ma'anar la kalika ko wala razika wala mabuda. Ba haka ake mata wani katon zane ai mata reshe reshe ba. To ka gani, sai an tabbatar da wannan la kalika wala ma'buda illa Allah. Ban yadda da wanda ya halitta ba in ba Allah ba, ma'ana ban yadda da wani mahalicci ba. Daga cikin halittarsa shine na fita nema na samu, shi ya halitta arzikin da neman nawa. Wannan ne ba zan nema a gurin wani ba ke. La kalika, daga cikin su yadda da cewa la kalika, shi ya halicci buƙata ta, saboda haka ba wanda ya santa ko ba zan neme ta a gun wani ba sai shi. Domin in ka nema a gun wanda ma bai san buƙatar ka ba, inda zai iya biya maka ma, zai iya baka wacce tafi abin da, ma'ana zai iya garin biyan ma bukatan kuma ya maka abin da ba haka kake so ba, amma ban da shi subhanahu wa ta'ala. Wala ma'budan nan tana nufin ba wanda za a bauta wa bautar ta amfani ga wanda ya bautar in ba gare shi ba. Kenan wanda yake nuna ashe duk wanda zan bauta wa in zai yiwu, to ba ma aikin banza nake, shi ne kaɗai an mai bauta ta zauna dandarakam, amma duk wanda aka yi wa bauta ta girme shi. So da haka irin wannan, almuhim dai muka ce a addinin Musulunci komai sai an ce maka ga yadda za ka yi, komai sai an ce maka ga yadda za ka yi. To sai aka tare abin akan a gurin mutum ɗaya, aka ce shine jagoranmu, shine Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce mu kalli rayuwarsa sai mu ɗauko mu aikata. Domin ƙa'ida ta Allah, kamar yadda Annabi alaihi salam yake faɗa, za ku ji da yawa ana cewa wani ya tafi lahira, ba wanda ya je lahira har yanzu. Tun daga ɗan Adam na mutu na farko da ya mutu har yau ba wanda ya je lahira. Lahira rana ɗaya kowa yake zuwanta, ya dai tafi barzakh. Wannan barzakhun madakata ce, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Duk wanda ya mutu yana barzakhu, amma ba wanda ya je lahira. Lahira rana ɗaya za a je ta, gabaki ɗaya rana ɗaya za a tashi. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Da an yi ɗaya busar kawai sai dai ga mutane a tsaitsaye. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, in za a shiga aljanna, bayan an cire duk wani abin da yake zuciya, wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna da ɗan aljanna haka za su riƙe hannayensu. Na ƙarshe ba zai riga na farko shiga ba, tare za su danna su sa kai aljanna. Haka manzo Allah ya faɗa. A haɗa hannayensu sun riƙe hannu hannu, an yi sau 140. In ta kama ma wani ya yi jihadi, ya kashe wani, wani ya kashe shi yana arne, shi kuma wanda ya kashe shi, shi ma ya musulunta, sai ga ya riƙo hannunsa za su cika aljanna. To a nan dai ake dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana dariya ga mutum biyu, ɗaya ya kashe ɗaya kuma su tafi aljanna tare. Sahabbai suka ce, ya haka? Yace, eh, wannan yana musulmi ya fito yaƙi, sai wannan ya kashe shi, ya samu me? Shahada, ba sai aljanna ba. Shi kuma wanda ya kisan kan sai ya zo shi ma daga baya sai ya musulunta, sai shi ma ya je yaƙi sai ya mutu ya samu shahada, shi ne ya zo shiga aljanna. Sai har ma wannan ɗayan ya riƙe shi ya ce, na gode wa Allah da ya girmama ni a hannunka, bai wulakanta ka a hannuna ba. Me ma'anar girmama ni a hannunka? Ya sa ta sanadinka na samu shahada. Ma'anar wulakanta ka a hannuna, da na kashe ka kana arne wuta zaka. To ni da ka kashe ni ina musulmi na taho aljanna, kuma kai ma kaga ka taho aljanna. To wannan ya nuna ashe addinin nan ƙwaya ɗaya ne. To kuwa tun da haka ne, tun daga kan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu har kan musulmi na ƙarshe na duniya, to sai ake aikin su ya zama iri ɗaya. Shi yasa musulunci yake da channel, wane ya ji ga wane, wane, Alƙur'an nan haka ya taho mana.
Kai ka karanta a gun malaminka, shi ya karanta a gun nasa, shi ya karanta a gun nasa, ya nasa, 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 har zuwa ga Imamu Warshi, Warshi a gun Nafi'u, Nafi'u a gurin Abu Jafar, Abu Jafar a wajen su wajen Abu Jafar da wajen Shaiba da wajen su wato Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, su kuma a wajen su Abu Huraira, Abdullah ibn Abbas, Zaid ibn Thabit, su kuma a wurin su Ubay ibn Ka'ab, shi kuma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka taho da Qur'ani. To haka ba kuma sallarka, yadda Sayyidina Abubakar yayi sallah haka muke insha Allah. Allah ka sa haka. Haka an musulmin ƙarshe, azumi Ramadana yake, mu ma shi muke yi. Kuma da lokacin sahur, kafin alfijir ya hudo mun daina mai cin abinci, mun gama sahur. Rana na faɗuwa mun sha ruwa, kuma 29 nan ko 30 muke, haka muke ko? Shikenan. Tun daga zamanin Sayyidina Abubakar, yadda yake zakka, kai ma ka samu kuɗi haka kake zakka. Yadda yake haji, zai je ranar farko a wuri kaza, ga irin kayan da zai sa, rana ta biyu guri kaza, rana ta uku guri kaza, rana ta huɗu ga yadda ake jifan da tsakon kwani. Irin wannan aikin haka musulmin farko suka yi. To in kana son ku shiga aljanna hannu da hannu da waɗannan, to aikin ka ya zama irin nasu. Shine abin da Sayyidina Imam Malik yake cewa ba abin da zai gyara al'amarin wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. To kuma ga abubuwan nan an bar mana su channels, wannan daga wannan, wannan, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan wanda muke karantawa. Duk muna magana ne akan kiyaye haƙƙunan juna, dan duk abin da zai zama na yi maka raina ya ɓaci, ka ɓaci ko ka ɓata min rai, sai a kauce masa. Hatta abin kunya an ka gani ɗan uwanka so ake ka rufa. An gane ko? Sai na Abubakar ya ce da zan hango wasu suna zina suna lalata. Ka san wani shi abin da ya ɗauka in ya gansu shi kaɗai ya je ya nemo shi duwa ya saka. Ba sa ka kai ba. Ka gani kai naka gurin. In shaidun suka gani shine ba za a tabbatar. Ni ka ga amma ta ya za a tabbatar da wannan shaidar? Shi wani irin mara kunya ne ko su wasu irin mara kunya ne sun ga an gansu kuma za su gaba. Shi ko Sayyidina Abubakar ta yi ai in na gansu ma zuwa zan yi buga wani abu su tsorata su gudu kan na tona musu asiri. Wani bawan Allah babban malami yana tafiya akan hanya. Wata mace tana tafiya a gabansa can, ita bata ɗauka da mutum a bayanta ba. Akan hanya babban malami Harithul Asam kawai yana tafiya sai rihi ya huce ya kubuce mata, sai ta fidda iska kuma mace. Wai ga wadda ta sai ta ga mutum a gurin, tana ganinsa kunya sai ta rufe shi, ta rufe ta. Shi kuma yana zuwa sai yake mata irin ta bebayo, yana tambaye ta ina ne an yi gari kaza kaza kaza. Kawai sai ta zo daɗi a ranta, ta ce a ashe ma bebe. Kawai ya ce masa, sai masa kwatance na bebaye, ta dinga gode wa Allah. Dan Allah ka duba, ka duba musulmi malam, ka duba musulunci, haka ake musulunci. Wani ba tusa ba, abin da yake kaga dai yana yi shi ma, amma wai kai kuma ya zo yana yaya ni ne ne abin yaya. Kai wallahi wasu wanda suke yaya ta fitsarar wasu, fitsarar da suke ta fita su a ɓoye, kuma Allah ya rufa musu asiri. Mutum nawa ne zai zo wani yayi abin kunya yana faɗa, shi kuma ya abin da ya fi nasa. To musulunci so yake kar ka shiga nasa hakkin, kada ya shiga naka. An gane ko? Mutum ka je ka shiga mai gida ba da izini ba, ba abin da ba za ka iya tarwa yana yi, ba abin yanayin da ba ka iya tarar da shi a ciki ba. An gane ko? Shi yasa ko ban ɗaki ne, wai wani ya shiga ban ɗaki musamman public ɗin nan, sai wani ya zo shi ma kusa da gurin, ba daidai ba ne ba. Wani in yana tsugunnan nan a nan yake sakewa duk bukatunsa ya biya. Ba a matsan jikin mutum yana biyan buƙata, don rufa masa asiri. Duk wani abu da ka san wani yana yi zaka gan shi ya zama masa abin kunya, kai ma kana yi, amma Allah ya rufa ma asiri, to kai ma rufa masa, shi ma ya rufa maka. Wannan shine musulunci. Allah ka datar da mu. Shine nan yake magana cewa in ka kira mutum gida da ya zo in ya shigo bai yi laifi ba, tunda shi ne yanzu ya kamata ya zanna ya zanto a shirye cewa na fa kira wani, zai kuma iya shigowa. Shine mala ya ce haddathana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaq an Abi al-Ahwas an Abdullah qala idza du'iya ar-rajulu, idan aka kira mutum faqad udina la. Ibn Mas'ud ya ce shikenan an masa izini. Wannan sun karanta a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ake yi a zamanin sa. Mu kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ka datar da mu. Yin haka da za mu shine uswa hasana. Allah ka datar da mu. Duk wannan abin da muka yi daga Annabi abu mai kyau muka yi a gurin Allah, domin shine ya ce mai kyau ne.
Shi gashi kyakkyawa kuma gashi ayyukansa kyakkyawa, sallallahu alaihi wasallam. Waye kai, waye kamar ka, waye kan asali ya naka? Tunda Allah ya yabe ka, wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Haka Malam Aliyu Na Mangi faɗa, Allah ji shi. Wannan athar ne sahih mawquf. Malam ce haddathana Ayyash ibn al-Walid qala haddathana Abdul A'la haddathana Sa'id an Qatada an Abi Rafi' an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza du'iya ahadukum, mazala ce in an kira ɗayan ku, faja'a ma'ar rasul, sai ya zo da wanda ya kira shi, fa huwa idnuhu. To wannan shine ma'anar izinin. To kaga nan ya zo ma'ana mausuli marfu'i, manzo Allah ne ya faɗa. A can Abdullah bin Mas'ud ya faɗa, muka ce ya gani ne a rayuwar manzo Allah. Nan kuma Abu da ya tabbatar manzo Allah ne ya ce ka aika yaro je ka kira mun wani, suna zuwa kuka shiga da kai da yaron shikenan, an ba izini dama tun da ya ce a kira ka din. An gane ko? Allah ka datar da mu. Wannan ma sahihi ne, Imam al-Bukhari ya fidda shi. Malai ce haddathana Musa bin Isma'il qal haddathana Hammad bin Salama an Habib wa Hisham an Muhammad an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Abu Hurairah ya ce rasulur rajuli ila rajuli idnuhu. Annabi alaihi salam ya ce dan aiken mutum zuwa ga mutum to shine izininsa. Wannan kuma yana ɗauke da wani karatu mai yawa. Idan aka ce maka wannan Allah ne ya aiko shi, to girmansa a matsayin ɗan aiken Allah, akwai ɗan aike kamar sa? To Allah ta'ala zai aiko kowane irin abu a cikin halittar nan da tasa, zai iya aiken kowa sai wanda ya zaɓa. A cikin mala'iku ma ba kowa yake aika ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah ne ke zaɓa a cikin dandazon mala'iku, ba kowa yake aika ba. ‘Yan aike. Ashe kenan aiken da Allah ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani shaida ta ƙarshe kenan. Ba ka da abin da za ka binciki Annabi alaihi salam ba na kan cewa sai ka gano a nan, sai ka auna ko bai. Kawai aiken da Allah ya masa ya gama tsarkake shi, ya gama tsarkake shi. Kamar yana gaya maka ne, wannan da na aiko maka, duk abin da kai, duk abin da kai in dai shi ka bi, to ni na ce ai haka. Shi yasa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya faɗi wata magana ta fiqh. Babu za sallama ya bar duniya, yake cewa na yadda aikin da na yi idan annabi yana raye, duk aikin da na yi na ibada da sunan neman kusacin Allah, in dai da ran annabi a duniya, to na yadda Allah ya mun tambaya ran kiyama akan wannan aiki. Amma duk aikin da na yi bayan annabi ya bar duniya, to ina roƙon Allah in dai afuwa ya rufa mun, amma in dai kuskure ya rufa mun. Amma in dai annabi yana nan ya ce ni na yadda a tambaye ni. Sai na Umar ya ce ya zaka ce haka? Yace i zan faɗa. Yace in dai annabi yana da rai na yi aiki kuma annabi ya shiru, daidai ne a gurin Allah. Dan in ba daidai ne ba, sai Allah ya ga masa wane yayi kaza ko ba daidai ba ne, ka ce ya gyara. Kuma in na yi, in dai ya ce in dai na yi daidai ya bari, ya ne ya karɓa. Amma yanzu da baya nan ne wani dan ƙoƙari na ne wani aikin, to nan ban da tabbas ko ya karɓa ko bai karɓa ba. Amma kasancewar annabi yana nan, to duk abin da na yi in dai na yi ya karɓa. Shi yasa babu masu daraja a sahabbai irin wanda suke rubuta manzon Allah wahayi. Domin manzon Allah, Allah ya amince masa ya bashi Qur'ani, su kuma ya amince musu ya ce ku rubuta mun. Su ake kira kutabul wahayi, marubutan wahayi, amanar manzon Allah su da Allah ya bashi, shi kuma shi ya bashi. Haka kuma wanda manzon Allah ya masa izini ya ce ka koya wa mutum Qur'ani, shikenan yadda Allah ya aminta da manzon Allah, kai kuma manzon Allah ya aminta da kai. Kamar su Abdullah dan Mas'ud, manzon Allah da kansa ya ce khudul Qur'ana min thalatha, Qur'ani ku koye shi a gun mutum uku. Daga cece akwai Salim Maula Abi Hudhaifa da Abdullah bin Mas'ud, ko mutum huɗu da abin nan. Ubay ibn Ka'ab da kansa manzo Allah yake ma nuna wani ya ce ka je gurin Ubay ya koya ma Alqur'ani. Abin da yafi wannan nan ba ƙarshe, ka tada kabbara harama za ka yi sallah, manzo Allah ya zo bayan ka yi kabbara. Mutum huɗu manzon Allah ya bi sallah a sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ko limamin garin ku ne ya zo ya sallah a bayan ka, ya yadda sallah ka mai kyau ce. Limamin garin ku Abdurrahman ibn Auf ya shige gaba yana sallah, manzo Allah ya zo ya kabbara ya bi shi. Sayyidina Abubakar ya wuce gaba yana sallah, manzo Allah ya kabbara ya bi shi. Bayan ba zai fito ba ya ce ku ce Abubakar yayi wa mutane sallah. Aka saukar da ayoyi, ya ce ina Muawiya dan Abu Sufyan, ya ce rubuta.
Wannan ƙarshen aminci kenan. Akwai ayar da ma a rubuce mutum ɗaya manzon Allah ya bawa ita, ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. A ayoyi mafiya za ga wajen mutum 100 ko sama da haka sun rubuta a marubuta wahayi, amma wannan ayar mutum ɗaya ne ya taɓa rubuta ta, sauran sai dai har da cewa shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Dan sai da aka gama hada alqur'ani ma ba a same ta a rubuce ba. Aramomi sun karanto ta, aka ce to wa yake da ita a rubuce? Dan mu ba za mu rubuta abin da muka haddace ba sai mun gani a rubuce. Aka ce Malam Abu Hudhaifa shi yake da ita a rubuce, ɗauko ƙaton abu, aka ce ga ayar, aka kwafe ta, aka shigo da ita, kai kuma yanzu kake karantawa. A lokacin idan ya karanta aya, in mutum ya bura-bura ba abu rubutu, a jikin bango yake rubutawa, sannan ya zo kwafe. Wani kuma ƙaton dutse haka zai kartata ayar, haka ake rubuta ayar. Yasa har manzo Allah duniya alqur'ani ba haɗe yake ba a guri ɗaya, nan a rubuce, nan a rubuce, nan a rubuce, amma masu hadda suna haddacewa. Manzo Allah sallam ya aika Zaid ibn Thabit, ya ce je ka koyo min yaren Yahudawa. Sati 2 ya bashi, ya je zama professor a cikin karatu a sati 2. Da wannan ake ƙarfafa maganar yin karatun boko ko an gane Yahudanci manzo Allah ya aifa, kuma aran ma yasa aka ja ku, saboda haka aran mumi ku sani ko ake zuwa ko ake so ku je koyo boko. Ka gani, aran man aramomi ba shine Zaid dan Sabit ba, in bai da Ubay ibn Ka'ab yake gaban sa? Zaid shi ya hada alqur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, yan kwamitin sa ne, ƙarƙashin kwamitin sa ne, haka zamanin Sayyidina Uthman. Shi manzo Allah ya ce wannan mutanen sai su rubuto mai takarda da yaren Hebrew, sun iya falarabci, amma su rubuto masa, sai in ya kira wani ya zo ya karanta masa, sai ta masa dubu. Manzo Allah ya ce kai zai je karanto min yaran nasu. Sati 2 ya je iya komai. Sai su ga manzo Allah zai rubuta musu takarda, sai ya rubuta musu da yaran ya aika musu, kuma suka ga gwaninta yaran, suka kawo takarda, suka ji ba a nemo kiransu. Manzo Allah ya kira zai da sai karanta masa, kuma ala ramma. To kaji, Allah ka datar da mu. To saboda haka amintarwar manzo Allah, duk wanda ya bawa aike ko ya baka ya saka aiki ko sa, ai sahabbai yadda suke so ji manzo Allah ya sa su aiki, in dai ya taba saka aiki ko sa ɗaya, to ya nuna kai amintacce ne a gurin Allah. Duk wanda manzo Allah ya amince masa, Allah ya amince masa. Shi yasa lokacin da zai aiki Mu'az ibn Jabal, matashi ne, ya tambaye shi da me za ka yi hukunci, ya ce da Alqur'ani. In wani hukuncin baka gano shi a nan ba, ya ce zan ɗauko hadisi in bi sunna. Nan kuma in baka gano ba a ciki, ya ce zan yi ƙoƙari in yi kiyasi, in auna, na haɗa wasu da wasu, sai na fitar da hukunci. Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah. Na gode wa Allah da ya datar da manzan manzan Allah ila ma yuhibbu Allah wa rasuluhu, kama qala, ga abin da su. Manzo Allah bai gaya masa ba, amma ya gano, ya ce na gode wa Allah, ni da kake dan aike na, ni kuma dan aiken Allah. To haka sahabi yake, dan aiken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi kuma dan aiken Allah ne. To haka kuma in malami ya bi gaskiya ya tsaya, shi ma ɗan aike ne na manzan Allah. Shi yasa yake ƙoƙarin ya raba, wato kada ya sa san zuciyarsa a karantarwa. San zuciyarsa daban, abin da manzo Allah ya ce karantar daban. In ya sa wannan, Allah zai masa hukunci. Amma in ya karantar da iya abin da manzo sallama ya zo da shi na alqur'ani da hadisi gwargwadon fahimtarsa, kuma Allah ya ga ba wasa, to ko da yayi kuskure a fahimtar, Allah zai masa uzuri. Amma ko daidai ya in ya sa son zuciyarsa, to fa Allah zai kama shi da wannan da manzo Allah bai bashi ya ce ya tafi kan son zuciyarsa ba. Ya Ubangiji ka datar da mu. Shi yasa manzo Allah ya ce malamai su ne magada annabawa. Allah ka datar da mu. Wannan malam hadisi ne ma wanda yake shi ma sahihi. Malai ce haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Asim qala haddathana Muhammad ibn Abi Ala Alaniya qala ataitu Aba Sa'id al-Khudri, na je wajen sayyidina Abu Sa'id, fa sallamtu, sai ne sallama, falam yu'dhalli, sai ba min izini ba. Thumma sallamtu, na kuma yin sallama, falam yu'dhalli, ba min izini ba. Thumma sallamtu, na kuma yin athalisa ta uku, farafa'tu sauti, na daga muryata, wa qultu, nace assalamu alaikum ya ahlad dar, sallama gare ku ya ku mutanen gidan nan. Falam yu'dhalli, ba min izini ba. Fatanahaitu nahiyatan, sai na gefe, faqa'attu, sai na zauna. Fakaraza ilayya gulamun, sai wani aka aiko min wani yaro ko wani bawa. Faqala, ya ce udkul, an ce ka shigo. Fadakaltu, na shiga. Faqala li Abu Sa'id amma innaka law zitta lam yudallak. Yace tunda kai guda uku kuma ka ji alamar an ji, to da ka tsaya ɗin nan kayi daidai, da ka ƙara ta huɗu ba za mu ma izini. A wannan gabar ka kira mutum sau ɗaya a waya, tir tir tir, Ka ji ba a ɗauka ba. To ka ɗan ba da lokuta 'yan mintuna sai ka kuma kira. Sannan kuma ka tsaya ka auna. Akwai lokutan sallah, akwai lokutan cin abinci, akwai lokutan kuma in kun saba da mutum ka san ma wataƙila lokutan shiga banɗaki. In ma'aikaci ne ko malami ne, ka san yanzu yana aji misali. Ɗalibi ne, ka san yanzu yana aji misali. Duk ka haura wannan ka tsallake su, ka ce kai sai ya saurare ka. Wani lokaci guda ɗaya zai rangaɗa ma miss call guda 10. Kuma wai da ka ɗauka ce, "Ina ta kiran ka baka ɗauka ba." Wai baka ɗauka ba, ya san waya ce ta gaya mai tana kusa da ita, kana kusa da ita shi, ko kuma ka bari ko kuma kaza. Ba daidai ba ne irin wannan. In kai na ɗaya ka ji ba a ɗauka ba, ka ɗan ba da lokaci sai ka auna ka ga, ka tunano a ƙwaƙwalwarka ya yake wannan mutumin, ko yana cikin kaza, ko yana yin da yin ba zai ɗauka ba. Kuma dole ne ma mutum yana harkarsa sai ya katse ya saurare ka, dole ne. Kai ka halicce shi? Ko haka kawai ya ji cewar yanzu ba zai saurare ka ba, shikenan, inda kana da kyakkyawar zuciya, kuma shi ma ba wai na nufin wulakanci ba ne, ba komai zai wuce, rayuwa ce. Amma wulakanci wannan shine ba daidai ba. Babu wani dalili dan ka wulaƙanta mutum ka ki ɗaukan wayarsa, to nan ba kai ake kallo ba, Allah da ka wulaƙanta bawa shi bai ma sani ba, shi zai ma hukunci. Allah ka kiyashe mu. To wannan shine ya ce, amma innaka law zitta, da ka ƙara a na uku, lam yu'dhan lak, ba za ma izini ba. Fasaltu anil awiya, to dama tambaya ta kawo ni, malami ne, ya ce me wato mazubai, abubuwan zuba abubuwa, kamar abin da ake tsima tsimi ko ake zuba abubuwa da sauransu. Falam as'alhu an shay'in illa qala haram, ya ce duk abin da na ambace na tambaya sai ya ce haram ne. Wasu mazubai ne da ake tsima giya a ciki. To ana yin tsimi, tsimi ake ce da shi ko? Tsimi amma irin na zaƙi wanda suke yi su a zamanin da in za su yi wannan, kamar a samu zuma a tsima ta ko ruwa, to in ta daɗe tana zama giya. Kamar yadda fura ma in ta daɗe tana bugarwa. Eh, shine wani inyamuri ya sha tsatsamar fura ya ce a ba shi giyar Hausawa, kasu ɗan banza. Ya sha tsatsamar fura ce, ya ga ana ta bacci a mota. To ai su Bahaushe ba suna shan fura ne don su bacci ba ko? Shi ne wai an yi tafiya an ɗan san mai fura ya ji daɗi. Shi ne nan ma yake, daga an zo arewa ya ce a bashi giyar Hausa, aka ce kai don kuma kawai giyar. Sai ya samu mai tsami. Kaga kuma in dai yana neman mai tsami don ya bugu, to kuma nan akwai matsala kuma. Kuma haka kawai kai ma ba za ka dinga ajiye fura tana ta tsaki, ko in ce nono ko, sai yana ta tsaki kuma ka zo yana wannan danna tsakin ka je ka afa, dole zai iya sa ma wani abin nan da sauransu. Ballantana ma lokacin wai direba wai kaga wai za a hau mota malam ya sha tsatsamin fura kuma ya dama su da aka ga za a samu matsala. An gane ko? Eh, su aka dama abinci yake. Wani lokacin sai kaga abinci kai naka ba matsala ba ne, amma shi wani in ya sha sai zama mai matsala. Wai ya taɓa zuwa wani inyamuri shi ma aka ba shi dakuwa. Kun san dakuwa ko? Irin mai tsaki-tsakin nan. To abinka da abu ya ji daɗi, ya ji abin nan da daɗi. To wata ran ya biyo ta bakin Rimin sai ya ga an dasa an kasa wannan soda. Kaga ita soda ai sun ɗan yi kama ko? Haka yawwa. Kawai ya ce wa ban wannan. Ya ba da kuɗi aka ba ya kama gutsira. Bakinsa yana ta kumfa sai ce aka ci kai, wai wannan bai nuna ba. Aka wai sai ya cinye kuɗinsa, aka ce shi ne za ka zuba shi yana cewa cin soda arne, wai kuɗi na nake ci. Wai alama wannan bai nuna. To haka abinci yake, kowa da irin nasa. Yanzu akwai wani abinci in ka je ka ce ka rasa ba wai me ma yasa ake ci. Yanzu misali kai can gabar, wasu kuma wai sai a kwaɗa maka gaya wai kuma da gauta. Ka ji shi kansa gayan ya ake ci su balanta. A haɗa shi da gauta, shi kuma wani daɗi yake ji yana cin gaba. Wanda kaga, wani kuma kaga mu nan yawanci da ne ake tubani, ko? Yan ɗan wake aka saba da shi. Shi yasa wai Bahaushe ya ce wai hauka da naɗi, da ɗan wake ga tubani ɓule ne, ce hauka da naɗi. To ta ina za ce ana gutsira, shi ana tattaka sa ƙwaya ɗaya ana ce ya shigo da ya ɗauka an gutsira, da kusan hanyar su ɗaya, ko? Na'am. Yau wai ce tubani ba shine lamba ba, lamba daban. Na san lamba ta kare kare ko? A lamba daban. Eh, bayan lamban akwai wani ma'ayya suke ce wanda ake a ganyen ɗan gauda. Wanne ne ake a ganyen wannan kargo? Eh, to shi ma, to ya danganta da kwaɓin.
Dan ita lamba suna sa mata wake tsaki-tsakinsa haka ko? Sannan dai ita lamba tsaki-tsaki, shi kuma ɗan wake ai da santsi ko? To kaga, to kowa da irin nasa abincin, wannan ya ci wannan ya ga kamar abu ne. Yanzu ka kai yanzu a baka tsinke a ce wai ka ci shi ce a wata ke da suna irin yadda yan China suke cin wai wake da taliya wai da tsinke, kaga ai zaka daɗe, zaka daɗe, zaka daɗe baka ƙoshi ba. A baka kawai ka sake. To kowa da irin abincinsa. In ka ci abincin wani wallahi sai asibiti, amma shi zai ci abincinsa lafiya lau. Allah ka datar da mu. To so da haka dai akwai wanda suke amfani da mazubin da ake yin tsimi, sai su zuba abu sai ya zama giya. To shi yasa sai ake tambayar malamai, duk abin da ya ce, in ya ce abu kaza ana yin tsimi a ciki, sai ya ce haram ne, domin tana ɗan ƙara wasu lokutan giya take koma, da an sha sai ta bugar. Hatta sa'altu anil jaf, na tambaye shi akan a jaf, faqala haramun. Yace faqala Muhammadun, sai Muhammad ya ce, shine Ibn Sirin, yuttakadu ala ra'sihi adamun fayuka. Yadda ake abu ake samu a zuba, a zuba, a zuba na abin da za a yi tsimin da shi, sai a sa gashi, sai a toshe, sai a je a buɗe tsakiyar rairayi, sai a binne, sai yayi wajen kwana 100 sai a haƙo. Kaga wannan ai dole ana sha dama da in za a buɗe ma ya tattare tos haka zai fito, an baka yi wasa ba sai to kaga wannan aka sha aka ga hanya ta dinga rabuwa biyu. To kaga irin waɗannan shine sai aka hahhana. Kuma kai ma an ka je ka san abincin wasu, ko da a tsari na tsimi ne, bai kai ga abin nan, tunda su har yanzu wai ba ma guje ba su yadda ba, wai su burkutu har yanzu suna kiransa ruwan menene, kunun zaki, ba sa kiransa da sunansa na gaskiya, ya ce wai kunun zaki. Shine wani alaramma a Potiskum, almajiransa sun je bara gidan kare kare, aka ce dan malam babu abinci sai dai kunun zaki. Aka zuba musu. Kuma yan nan haka ne, tun daga ni dai an na gama rayuwa ta nan ban san burkuto, ban san alade ba, shi da naje can haka. Aka zo malam yana kiskadi, suka kai masa, su sun sa su ma sun sha, shi ma ya sha. Can ɗaya ana cikin karatu yana gege ce, sai aka ga ka, sai ce malam zan yi ihu. Wai zai yi ihu, aka ce ka ci ubanka, ihu me kuma za ka yi? Sai shi ma malam da ta ji koyi ya ce ka ina mai ihu ne? Ce yi ka ba ni. Ashe akwai abin da suka sha. Eh, wannan abin ya taɓa faruwa da ni wata ran, ba abin na sha ba. Wata ran akwai wani ana ce da shi wani mai shayi a nan tsallaken da ana ce mai Kanna. Da daɗewa shi shayi na sha. Na tashi lokaci ya ƙure, ka san har rana lokacin ana acaɓa, ashe gabje gabjen nan da suke ba da kyau. Sai na ba yaro ya siyo min shayi. Duk kewayen nan aka rasa, sai tsallaka, ashe can ya je so tun kan araba titin nan. Da ya siyo shayin nan, na wanke allona, na zo zan rubutu. Can jimawa sai na ji ba ni gaba. Sai na dawo nake ganewa, ce ah, da zai na nace. Sai da har rana ta daga na ce kai, sai na maza na shiga ɗaki na kulle. Har aka gama ni ba wanda ya sani. Amma wallahi kawai ba zan tuna ma ni din san da ba ni. Sai daga baya sai in dawo sai in tuno ce ah, ni ɗaziya na suka babba ni. Sai a sha haka suke ji, Allah ya ɗan gwada mun ne. To kaga irin wannan shayi kawai normal fa, wallahi shayi a gurin wannan Kanna. To an ce suna zuba ƙwaya, ai yanzu baya nan, ballantana a ce na kashe wai kansu. An ce suna zuba ƙwaya, to ko ƙwaya ce ko iya wannan abin haka. Wani biki da aka yi a Tudun Wada, aka yi bikin, ya aka kawo zoɓe mai zakani, zoɓo mai zakani, aka ci ko hais tun daga Tudun Wada ɗan kaji, daga ƙofar na isa suka tafi. Ana tafiya, ana tafiya, direba yadda ya je har ƙofar na, ana tsayawa ba kowa, duk sun sauka a hanya. Daga ko dira suke ƙwaya. Direba ya zo ya tashe mota har sai ba aka buɗe kuma ya ƙara so, aka ce na daurin auren ke duba ko duk sun sauka a hanya, ko dira suke ƙwaya. To kaga irin wannan kaya, kaga dole a guje shi. Eh, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.